Wajibi ne mu tattara ina mu ina mu, mu koma wa Allah, mu maida al'amari zuwa ga Allah. Maida al'amari zuwa ga Allah shine ɗungurungun ma'anar darasin da su malam suka yi mana. Inganta imani, kyautata ayyukanmu, kuma mu nufi Allah da shi. Wato akwai haɗari a rayuwa ƙwarai da gaske idan muka zauna tsam muka kalli al'amuranmu a yanzu. Mafi yawanci halin da muke ciki a yanzu, in ka ji ana tada jijiyar wuya, mafi yawanci, ban ce duka ba, za ka ga al'amuran duniya ne ake tayarwa jijiyar wuya. Yanda muka tunkari duniyan nan, muke mata tanaji, muke tattalinta, muke ta kowane hali, ga ƙarya, ga yaudara, ga ha'inci, ga wa kashe-kashe, ga menene, duk abubuwan nan da ake fa saboda duniya ne. Ya ku bayin Allah, ina amfanin samun duniyar da za ta sabbaba wa bawa ya rasa lahirarsa? Ina amfaninta? Yaya Allah ya azurta mu da addini ingantacce, addinin da Allah ya ba da shaida da kansa, ya ce wannan addinin shine addini a wurinsa. Allah ya zaɓe ka, ya zaɓe ni, ya zaɓi wancan, ya zaɓi waccan, ya zaɓi waɗancan, ya sanya mu cikin addinin nan saboda rahamarsa da falalarsa da kyautarsa da tausayin shi Allah Tabaraka wa Ta'ala, ba don mun isa ba, ba don mun fi wani ba. Allah ya yi mana wannan ne saboda me? Ubangiji mai tausayi ne ga bayansa. Ya ce ga lasisi ku riƙe, ga mabuɗi ku riƙe, wannan lasisin shine hujja a gare ku ranar lahira, ku nuna mani don in shigar da ku cikin gidan aljanna kai tsaye. Amma me yasa muke wasa da wannan addinin? Me yasa? Ba talakawan ba, mu talakawa ba, ba shugabanninmu ba, ba 'yan sandanmu ba, ba sojojinmu ba, ba civil defense ɗinmu ba, ba wane ne namu ba, wasu, ban ce duka ba, wasu. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Musuluncin nan yana sama da kowa. Musulunci na sama da kowa. Saboda haka idan kowa ya yi daidai, masha Allah, yana da sakamako a wurin Allah. Idan kowane ne ya yi ba daidai ba, mu sani, ko bai tuba ba, to yana da nauyin zunubi a kansa. Rana ita yau nan muka bayani game da waƙi'ar da ta same mu na ‘yar uwa da aka yi mata kisan gilla, Ummul Khair. Allah ya gafarta mata, ya gafarta mana baki ɗaya. Ita yanda Allah ya ƙaddaro mata tafiyar ta lahira kenan. Ina ganin a nan wurin na ce bisa ga abin da ya bayyana, wanda bincike shi zai tabbatar da haka ko kuma zai kora haka. Ina ganin kamar na yi wannan bayani a nan wurin ko? Bincike zai tabbatar da labaran da suka zo mana da binciken da muka yi ko kuma ya kore. Allah ka ji kanmu, Allah ka gafarta mana. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna ɗan uwanmu ne musulmi. Ɗan uwanmu ne musulmi. Kwamishina, bari in gaya maka, ka yi wata magana wadda take mu al'ummar musulmi da kake wakiltar mu ba mu ji daɗin wannan maganar ba, kuma kuskure ne. Duk sojan da ke soja musulmi, wakilan musulman Najeriya ne, wakili ne na musulman duniya gaba ɗaya.
Shi yasa in aka taɓa su ba mu jin daɗi. Nan wurin kusan duk Juma'a sai an yi masu addu'a, Allah ya tsare su, Allah ya kare su, Allah ya taimake su, Allah ya ba su kariya. Ba mu haɗa mu da su ba, mu san su ba, ba mu san su ba. Menene maganar da kwamishina ya yi game da wannan case ɗin? Kwamishina, kai shugaba ne, kuma kai Allah ya damƙawa alhakin sa ido game da baiwa dukiyar jama'a kariya da rayukansu. Matsalar Maraban Jos ta faru. Ni a fahimta ta, yadda kwamishinan 'yan sanda ya yi bayani ba, kamar ya yanke hukunci. Alhali fahimta ta, a matsayin shi na jami'in tsaro, ba yanke hukunci ya kamata ya yi ba. Bai kamata ya yanke hukunci ba. Me ya kamata ya yi? Ya shafi ma'aikacinsa DPO, ya shafi ma'aikaci DPO, sai ya gaya wa duniya, ya ce to labari ya zo mana kaza da kaza da kaza, amma bincike za mu yi bincike, kuma ko DPO nan ne yake da laifi, akwai doka za ta hukunta shi kamar yanda aka ɗauke shi aiki. Amma jama'a ku yi haƙuri, za mu yi bincike, bincike kuma na gaskiya. Jama'a, in ka samu bayanai na al'amarin nan guda 10, kashi taransu abinda yake nunawa DPO nan shi ya kama baiwar Allah nan, ya fidda ta daga station, ya ijata ga dandazon mutane a can wurin, ya nemi cire mata hijabi, ‘yar uwarta ta yi wuf ta karɓi wannan hijabin, ya miƙa wannan mata ga wannan al'umma suka halaka ta. In ka samu bayanai kashi 10, kashi 9 abin da zai na maka kenan. Amma kuma sai na ji kwamishina na cewa DPO ya ɗauke ta akan mashin, yana neman ya tsirar da ita. Sai aka bi su, mutane suka bi su, abin da ya faru sai ya faru. Anya kai jama'a, masallaci muke ciki, kuma ya halatta idan Sunusi ya kuskure ko da yana magana, wani ya ɗaga hannu ya mishi gyara, kada a tafi akan barna. Bayanin DPO ya kama wannan baiwar Allah ya miƙa wa mutanen nan. Jama'a, wai Sunusi shi kadai ya ji wannan labarin? Akwai 'yan Maraban Jos a nan wurin, wataƙila ma wasu a gaban su ma aka yi, sun yi ƙoƙari su hana, don ba dukkan su ne, kada ku ce 'yan Maraban Jos, a ‘yan kalilan ne, kuma shedan ya shiga cikin al'amari. Jama'a, DPO ya ɗauki matan nan ya nemi ya gudu da ita, ya tsirar da ita lokacin da wannan bala'i ya taso. Kwamishinan 'yan sanda, ina ka samu labari? Ka yi bincike, ka tabbatar? Ka ji tsoron Allah, Allah zai tambaye ka dangane da wannan kujera da kake kanta. Kamar yadda Allah zai tambayi duk wani wanda yake liman ne ya tsaya nan wurin yana wa al'umma bayani, akwai hisabi tsakanin shi da Allah ranar tashin alkiyama. Ina cikin wannan ni da ga kunan malam, ku ne mutanen gwamnati. Da a zato na irin wannan abin ya faru sai a yi recalling ɗin DPO, sai a recalling nashi, ka dawo shalkwata pending to lokacin da za mu gama bincike, a ajiye shi wani wuri tukunna a bincika. Sai gashi an saɗaɗa a ɓoye, an yi reposting nashi zuwa wai Kurmin Mashi. Eh? A ɓoye, yayin da mutanen Kurmin Mashi suka samu labari, su kuma suka ce ko a ɗauke shi ko kuma duk abin da zai faru ya faru, don ba za su yi aiki tare da mutumin da zai ɗauki bayan Allah ya miƙa wa waɗanda za su halaka shi ba, ba sa son shi a wurin.
Jama'a, 'yan Kurmin Mashi sun yi daidai ko ba su yi daidai ba? Amma abin da zai baku mamaki, akramakallahu, Inspector General of Police Disu, Olatunji Disu, musulmi ne. Abin mamaki, sai ga shi ya shirya wani high powered delegation, investigative committee, very very high powered. Ya ce a zo a zauna a bi diddigin al'amarin nan, ko DPO ne yake da laifi cikin al'amarin ne. Ya ce ya sha alwashi wallahi sai ya hukunta shi. Commissioner of Police, in ka ɗauka da kuke magana wani ɓangaranci na ƙarya na banza wanda yake ba bai da asali a cikin musulunci, namu ne, yana nan ɓangaren arewan ne, yana kaza. Ni ban san shi, bai san ni ba. Amma ga wani can hankalin shi na nan. Yanzu da haka za mu rayu a ƙasar nan? Da haka za mu rayu a ƙasar nan? To mu addu'ar da muke yi, jinin baiwar Allah ba zai tafi a banza ba, insha Allah. Allah zai bi mata kadi. Saboda haka duk wanda yake da hannu cikin wannan al'amari, daga kan can sama zuwa nan Kaduna, ɗan sanda, ko waye ko menene rank ɗinsa, yake da hannu cikin kashe wannan baiwar Allah, ya Allah ka raba shi da kujerar shi kuma ka hana mai zaman lafiya a rayuwarsa. Muna tare da ku in kun yi gaskiya. In kuka rashin gaskiya, ba ma tare da ku. Mune muku addu'a alkhairi, Allah ya taimake ku wajen aiwatar da ayyukan ku na alkhairi. Idan kuka aikata sharri, kuka nemi ku ba sharri kariya, ba mu tare da wannan. Ya ku bayan Allah, Ummul Khairi dai ta tafi, ta zama tarihi. Abinda ya bayyana a gare mu na zahiri, madalla da irin wannan mutuwa daga ɗakin miji, ta yi ɗa'a, ta dafa abinci, ta kamo hanya. Man salaka tariqan yaltamisu fihi menene? Ilman, sahala Allahu menene? Wanda da ya shiga wata hanya yana neman ilimi, zan je neman ilimi, zan je wajen wa'azi, zan je wane ne, sai Allah ya karɓi rayuwar shi a wannan hanya. Manzo Allah ya ce shi kuma Allah zai sauƙaƙe mai shiga aljanna da wannan hanya da. Saboda haka yanzu al'amari gare mu yake. Kuma kai, wannan ƙasa, wannan ƙasa, wannan ƙasa. Yanzu algatu malam, ba magana fa yanda za a hukunta ba dan wasu bayan Allah da suka yunkuro ba, da magana na haka za ta mutu ba. Ni a fahimta ta ko, in an je an ba su kuɗi, an je an ba su shinkafa, an je an ba su mashin, an je an ba su wane ne, madalla, ba laifi ba ne, taimako ne. Amma babban al'amari shine a bi kadin magadanta, jininta, saboda ya zama wa'azi ga sauran al'umma gaba ɗaya. Amma da yake mafi yawanci jininmu na mu talakawa ba jini ba ne. Inda wani gwamna ne aka yi wa haka, ko wani wane ne aka kama aka buge shi, to za ka ji Najeriya ta ɗauka, a tura IGP wurin, a tura defense minister, a tura kaza, a tura wane ne. Saboda haka abin da ke kanmu talakawa, mu dawo. In kana kallon wane ne zai maka kaza, ka yi kuskure. Mu dawo mu riƙe Allah, mu maida al'amari zuwa ga Allah, mu riƙe addinin nan da kyau sosai sosai, kada mu yi wasa, kada mu yi wargi. Ya jama'atul muslimina, wanda duk ya riƙe musulunci riƙo na hakika, tabbas hakika ya samu tsira. Kuma addu'ar mu da muke wa'annan bayan Allah da Allah ya ɗora mana ya kaddare mu da su, Shine mun yadda kaddara ce ta Allah, mun yadda akwai na kware cikin su masu ƙoƙari irin nasu, kuma muna musu addu'a ta alkhairi, Allah ya taimake su ya ƙarfafa su. Muna musu addu'a Allah ya ƙara tabbatar da digadigansu, muna musu addu'a Allah ya musu albarka. Amma da yawan su waɗanda suke amfani da mu suka mai da mu bayi, to Allah mun barka da su, Allah mun barka da su. Tanajin da ake wa zaɓen 2027, na rantse da Allah ba a yi wa tanajin harkar tsaro a Najeriya kashi 1 bisa ɗarin shi. Ba a yi. Mutanen malam kullum kulle-kulle suke yi. Yanzu gashi nan sun fara neman account number ɗinku. Wasu ma a gidaje ana zuwa ana karɓa na mata. Bayan an ka account number, za a haɗa da voters card. Ka ba da voters card naka, saboda haka za a je za a ɗauki lambar voters card ɗinka, sannan da account number ɗinka. Maimakon yanzu taliya, tun da suka samu labari malamai sun tsitsine wa taliyan nan da suka ba da, sai suka canza yanzu makircin, sai a karɓi account number da wanda dama taimako ne za a ba da. Wannan voters card da ka ba da, Allah gafata malam, ka sayar da jininka da addininka da mutuncinka ga azzalumai. Shi suke son su yi collating, shi yasa suka yi doka. Ku ji wani abu, zaɓen da za a yi 2027, mu ka'ida abin da muka sani, takardar zaɓe ba sai an buga stamp ɗin INEC ba. In ba a buga stamp ɗin INEC a jikinta ba, wadda za a baka ba ingantacciya ba ce. To yanzu sun sa a cikin sabuwar dokar zaɓe, ko da wannan stamp ɗin ko babu wannan stamp ɗin, kawai in dai aka kawo za a ƙirga da ita. Kada ka yi mamaki, mutanen nan makirai ne malam. Me ba zai iya faruwa ba a ƙasar nan? Mutum ake zargin wani ya tashi ya ƙirƙiro ma'aikata, wai in ji su fa, wai ya ƙirƙiro ma'aikata, wai ba a san da ita ba, wai kuma har yana da account a CBN, har kuma ya ana ba shi kuɗaɗe, har ma yana kiran ambassadors, har ma yana kiran shugabannin ƙasashe daban-daban, har ma yana tashi, wai fa a Najeriya, kuma wai yana da ofishi a Federal Secretariat. Wai sai kwanan nan wai aka gano. To su kulla wannan makircin, su buga katin zaɓe wanda babu wannan stamp ɗin, wanda za su cusa cikin akwati, wanda za a lissafa, ai shi ne mafi sauƙi a gare su ko? To su je su yi, fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha tana nan. Su je su yi. Ya Allah, ka tsare mana imanin, Allah ka sa mu gama lafiya. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ba mu da kirki, Allah mun tuba, mu masu zunubi ne ya Allah, masu rauni ne, ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara ya Allah. Abinda ka ɗora mana za mu yi gwargwadon iyawarmu, ba mu da ikon tilastawa kowa, ba mu da ikon hana kowa. Ubangiji, kai ne gatanmu. Allah, duk abin da ke damu mu a ƙasar nan, Allah ke mana maganinsa. Allah, muna gani kana maganin abu, muna gani, mun gode. Ko da baka gani ba, to duk yanda ka ga bala'i na faruwa a ƙasar nan, Allah ya taƙaita ta. Sababiyar irin wa'azukan da malaman nan ke yi, sababiyar sallar da muke, sababiyar addu'o'in da muke yi, to Allah mun gode, mun gode, Allah ka ƙara mana. Ya Allah, ƙulle-ƙullen da ake saboda musulunci da musulmi a ƙasar Najeriya, Allah ka wargaza ta. Kuma mun gani ya Allah, mun gode, Allah kana wargazawa. Da ana cewa musulmi su ne kidnappers, har ma wani tsinannen shugaban, tsohon shugaban CAN yana cewa wai 95 to 93 to 95% of Muslims in Nigeria are criminals. Malam, a talabijin ba, live yake magana nan fa, amma har zuwa yanzu babu wanda ya gayyace shi, la DSS, wala NIA, wala DIA, wala sojoji, wala wane ne, ba wanda ya gayyace shi ya zo ya yi bayanin me yake nufi da wannan magana. Amma yau da wani musulmi zai shiga gidan rediyo ko talabijin ya ce Kiristoci 93 to 95% are criminals, yaya? To sai gashi ana kama fastoci da harkar kidnapping. Fastoci, muna cewa barna ba ruwanta da addini, ba ruwanta da kabila, ba ruwanta da criminality is criminality.
Regardless of wai addininka, regardless of yarenka, regardless of wane ne, Musulunci baya kallon wannan. In musulmi ya yi ɓarna, a hukunta shi. Idan Kirista ya yi abin alkhairi, a yaba masa. Wannan ita ce ka'ida ta addinin Musulunci. To Allah ya ƙara tona musu asiri, Allah ya ƙara tona musu asiri. Allah ka bar mu zauna lafiya. Allah ka ƙara mana sutura. Allah ka ba mu ruwa mai albarka. Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah, taki sun kama sun riƙe, ya Allah, amma mu mun yi imani takin ka shine taki. Na'am, abinci, eh, yawa. Kun gane wannan maganar? Taki an ce 60,000, 70,000, 50,000, 40,000 da me, dubu waye, dubu kaza, dubu wane ne. Noman dai ba muna yi ne don mu samu abinci ba? Na'am. To mu riƙa yin addu'a, Allah cishe mu. Allah ba mu abinci. Ku yi haƙuri. Wani gari daga cikin garuruwan mu an taɓa irin wannan, aka yi ta roƙon ruwa. Masha Allah, sunna ce. Amma kamar karatun da malam yayi, kai yanzu in Allah zai kalle mu ya auna mu da karatun da malam yayi ɗin nan, ya riƙa yi mana ruwa, ruwan zai zo? A kai kanka adalci tun daga wa ibadur Rahman ladina yu'minuna bil hauna, wai ka auna abin da malam ya karanta da mu na wurin, kana tsammanin ruwan zai zo? Ba sai dai abin da Allah ya yi ba. Wani malami ya algata malam, bayan an dawo sai, "Jama'a, assalamu alaikum." "Alaikum assalam, algata malam. Wai me ya sanya muke ta abin da damun kanmu ne muna kaza?" "To algata malam, ruwa, saboda in ruwa ya zo a yi noma a samu abinci." Sai ce, "To mu roƙi Allah ya ci da mu mana kawai." Wani zai ce, "Yaya, to ai sai an bi sabab." Eh, wannan mustawai imanin ka ne wannan, ba wanda ya rusa imanin ka. Ya ce mu roƙi Allah ya ci mu, ya ci da mu. Mu je mu ta addu'a. Wa ke ciyarwa? Suka ce Allah. Mu roƙe shi. Wallahi akramaka Allah, garin da aka yi noma, aka yi masu kaza, ba a samu noman ba saboda fari, saboda amma mutane bi ikhlasin niyya suke ta roƙo Allah, Allah ka cishe mu, Allah ka. Sai da aka samu daga wajen gari ake zuwa ana sayan abinci a garin, aje a saida a waje a samu riba. Ba fa zamanin sahabbai ba. Ka san da an yi ruwa kuje, oh, kai kai wani sahabbai da wannan. To ba zamanin sahabbai ba, a'a, nan ƙasar Daura aka yi wannan. Allah ka cishe mu. Oh, kai ba za ka ce amin ba? To ka bari amaloko ya kashe ka kafin shi ya mutu, ba shi kenan ba? Allah ya sauƙaƙa. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Ibadallah, usikum wa nafsi bi taqwallahi azza wa jal, wa sam'i wa ta'a fil ma'murati wal manhiyat da'iman wa abada. أيها المستمعون الكرام، تذكروا قول الله تبارك وتعالى في محكمه التنزيل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وتذكروا يا عباد الله، فإن الإسلام هو دين الله الحقيقي الذي لا يقبل عند الله تبارك وتعالى دين سوى.
ولقد أرشدنا الله تبارك وتعالى إلى ذلك عند قوله سبحانه: إن الدين عند الله الإسلام، ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل
من الخاسرين. فتذكروا يا عباد الله، فإن الإيمان والإسلام والهداية فضل ومن من الله تبارك وتعالى، لا يعطيها إلا لمن يحبه الله تبارك وتعالى. والدنيا يعطيها الله تبارك وتعالى حتى لمن لا يحبه في الدنيا والآخرة. فكل من طلب الآخرة إيمانا وإخلاصا بالله تبارك وتعالى يعطيه الدنيا إن شاء الله تبارك وتعالى. فتذكروا يا عباد الله، فإن الإسلام هو أول ما يرشدك في تحركاتك في الدنيا، لأن من يعيش على حجج الإسلام فذلك الذي يربح في الدنيا والآخرة، ويكون أو وتكون تجارته تجارة لن تبور. بهذا الدين أيها المؤمنون قد فضل الله تبارك وتعالى على سائر الأمم عند قوله تبارك وتعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. عباد الله، عباد الله، عباد الله، كيف تتمهلون بهذا الدين وتلعبون به وتبطؤون بما فيه من الشرائع، وأن هذا الكتاب أو أن هذا الدين الذي جاء به كتاب الله القرآن الكريم هو دستور هذا الدين؟ هل أنتم تختارون عيشة ودينا غير الإسلام؟ هل تظنون أن ما كان غير الإسلام ينجيكم من عذاب الله تبارك وتعالى؟ فهذا ما يحذرنا الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم عند قوله سبحانه وتعالى: ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، عباد الله، ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا. يا أيها المسلمون، فادعوا الله تبارك وتعالى واستعينوا به أن تديموا على دين الإسلام حتى تتلقون ربكم عز وجل مسلمين إن شاء الله تبارك وتعالى. اللهم اجعلنا من الذين يموتون مسلمين مخلصين عابدين لله تبارك وتعالى مخبتين له. اللهم لا تجعلنا من الذين يكفرون بالإسلام، ولا تجعلنا من الفاسقين يا رب العالمين، ولا تجعلنا من الظالمين يا رب العالمين. اللهم إنا نؤمن أنه لا حول لنا ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا يا رب العالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءنا أعداءك أعداء الدين، وانصرنا على القوم الكافرين يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من الذين تبيضت وجوههم يوم نلقاك يا رب العالمين. اللهم اجعل الجنة مثوانا يا رب العالمين، ولا تجعل النار مثوانا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، وأن تجعل كل قضية قضيتها لنا خيرا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.